Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da ya halicci mutuwa da rayuwa saboda jarrabawa, domin a waro a kuma fitar da waɗanda suke da kyakkyawan aiki da kuma waɗanda suke da akasin wannan. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah. Mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi su da wanda suka bi wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Ubangiji mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewar mu kiyaye shi, ko mu kiyayi gamuwanmu da shi a wata rana wacce ɗa ba zai yi wa babansa rana ba, kuma baba ba zai yi wa ɗansa rana ba. Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da cewar wannan rana tabbas za ta zo, domin alkawarin Allah gaskiya ne. Don haka kada rayuwar duniyan nan ta ruɗe mu, kada mu bari shaiɗan ya ruɗe mu ya sa mu zame. Shi mummuni a kodayaushe ina da buƙatar nasiha, kuma ya zamanto nasiha irin wacce za ta fito daga cikin zuciya, wa'azi wanda zai amfanar, ba wa'azin hayaniya ba, ba wa'azin hauragiya ba, wa'azi wanda zai amfanar. Wa'azin da zai amfanar shine wanda aka gaya maka Allah ya ce, aka gaya maka manzon Allah ya ce, ko kuma ɗauko maka wasu hikimomi da bayanai da aka samo daga wajen almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma almajiran almajiransu. Wa'azin da ake buƙata shine wa'azin da zai motsa zuciya, wa'azin da zai sa zuciya ta yi taushi, wa'azin da zai zaburar, wa'azin da zai sa duk wata dauɗa wacce take cikin zukata ta fita, gafala da miƙe kafa da shantakewa ya zamanto mutum ya yi nisa da su. Ai maka wa'azin da za ka gano irin kuskuren da kake yi domin ka gyara. Ai maka wa'azin da zai sa in ka karkace ka miƙe, wa'azin da zai sa ka zama mustaƙimi wanda yake kan tafarki madaidaici, ka zama wanda yake ƙoƙarin tsare dokokin Ubangiji. Shi sa Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wannan umarni ne daga Allah, a yi gargaɗi, a yi wa'azi, a tunatar. Tunatarwa da wa'azi yana amfanar da mummunai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nan ka cokam ɗinsa an gina shi ne akan nasiha. Ita nasiha shine ai maka gyara in ka yi ba daidai ba, in kana daidai a ƙarfafa maka gwiwa, in kana sakaci a zaburar da kai. Wannan shine nasiha. Akan yi nasiha da baki, akan yi nasiha da ido, akan yi nasiha da aiki. Wani lokacin kyakkyawar ɗabi'ar mutum da nagartarsa tana zama nasiha ga mutane, su dinga kwaikwayon abin da yake yi. Maganganunsa na alheri sukan zama nasiha ga mutane. Shirinsa da kawaicinsa a wani lokacin shi ma ikan zamanto nasiha ga mutane. Sahabbai suka yi manzon Allah tambaya suka ce, to ita nasihan nan an ware waɗanda za a yi wa da waɗanda ba za a yi wa ba? Sai ce nasiha farko ana yin ta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ake wa nasiha ga Allah? Shine ka karanta littafin Allah, ka fahimci abin da ke cikin littafin Allah, me ake so ka yi ka yi, me ake so kakka yi kakka yi. Shine an-nasihatu lillah. Sai nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka bi umarninsa, ka kwaikwaye shi, kai koyi da shi, abin da ya hana ka hannu, abin da ya sa ka ka aikata. Wannan ita ce an-nasihatu lillah. Sannan sai nasiha ga littafin Allah shine ƙoƙarin koyon karatunsa da sanin ma'anarsa, a fahimce shi sannan kuma ya aiki da shi. Sai nasiha ga shugabanni, idan an ga sun yi ba daidai ba a tunatar da su. Ita kuma nasiha ga shugabanni ta sha bamban Da nasiha zuwa ga magarin mutane. Shugabanni ba a yi musu nasiha wacce za ta nuna an tozarta su. An ce in kai wa shugabanka nasiha a cikin mutane, za ka sa ji kunya. In ya ji kunya ko ba lallai ba ne gyara wannan abin da kake so i gyara. Shi sa ake cewa wanda za su yi nasiha ga shugabanni ya zamanto wasu mutane ne wanda suna da kusanci da su, suna iya shiga gurinsu, suna iya kaɗaita da su. Wani lokaci ne wanda ike marar faɗi, ba a faɗaɗa shi ba, aka ce shi ne ake iya wa shugabanni nasiha a fili. Lokacin da ka rasa yadda za ka kai gare su, ka rasa wanda za ka sa ije i gaya musu, ka rasa ta inda saƙo zai shiga, to sai ka yi amfani da kafar da kake jin in ka faɗa za su ji. Amma ita ma wannan an ce kakka ci fuska, kar ka muzanta, kakka yi abin da zai nuna cewar husha haushi kake so ka yi, kar ka yi abin da zai nuna cewar burgewa kake so ka yi, kar ka yi abin da zai zamo a fahimci cewar so kake a ce baka da tsoro, ko kuma so kake ka jawo hankalin mutane zuwa gare ka su dinga jin cewar ai kai ɗin nan baka da dama. Sai nasiha ga gama garin mutane. Duk mutumin da ya kwana ya tashi a nan duniyan nan ba zai taɓa zama kammalalle ba, zai iya zamanto ina da naƙasu. To ta ake kammala wannan naƙasun nasa? Ta hanyar faɗakarwa da tunatarwa, babu wulaƙantarwa, babu muzantarwa, sannan babu ƙasƙantarwa. So da irin wannan nasihar ake da buƙata. Ita ce nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya yi ishara zuwa gare ta a cikin wannan hadisin. To waɗanda za su ɗauki nauyin gabaran yi wa mutane nasiha su ne malamai a cikin al'umma, ko kuma waɗanda suke tare da malamai, ko waɗanda suka ji wani ilimi mai amfani a gurin malamai, musamman idan ya zamanto nasiha ta shafi addini, ta shafi bayani akan halal da haram, ta shafi bayanin amru bil ma'ruf nahyu anil munkar. To ana son duk abin da za a yi magana a kansa a tabbatar ana da masaniya a kansa, domin baka hana abin da baka san hukuncinsa ba, baka sa a yi abin da baka san hukuncinsa ba, baka san matsayinsa a cikin addini ba. Don haka ne ma malamai suka zamanto su ne fitilu a cikin al'umma, kuma ta ɓangaren su ne hikima take ɓuɓɓuga, suka zamanto shugabanni a addini, suka zamanto su ne magada annabawa. Matsayinsu a duniya kamar taurari ne a sama, wanda matafiya wanda suka ɓace hanya, suka gasa gane hanya, sukan yi amfani da waɗannan taurari domin su gane hanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi malamai masu yi wa mutane nasiha, masu ɗora su akan daidai, kuma sannan ya faɗi falalarsu. Ya ce Allah da mala'iku da duk halittar da take zaune a sama da wacce take zaune a ƙasa, ice har tururuwar da take cikin gidanta, kai har kifin da yake ƙarƙashin kogi, sukan yi addu'a da fatan alheri ga mutanen da suke karantar da mutane alheri. Aka ce malamai ake nufi. Kuma shi sa a tarihin wannan al'ummar malaman farko in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne almajiransa, waɗanda aka yi musu shaida da kyan tunani da tsaftar zuciya da kaifin hankali da iya gano al'amura da iya fahimtar al'amura da hangen nesa. Za ku ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana su ƙanƙanuwa ce, amma gwalagwale ne a cikinta. Ƙanƙanuwar magana ce, amma alheri ne a ciki mai yawa da tarin albarka, amfani ne mai yawa a cikin maganganunsu. Don su wasu mutane ne wanda Allah ya haskaka zukatansu, sannan kuma i gudanar da hikima akan harshensu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yabi masu irin wannan hali, ya ce wa mai yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah ya bashi hikima, hikimar da ake nufi a nan gurin hikimar da zaka fahimci maganganun Allah, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka aikata su kuma ka faɗe su, ka yi umarni da su. Ba hikimar sata ba, ba hikimar damfara ba, ba wannan hikima ake nufi ba. Ana nufin hikima wacce za ta zamanto sanadiyar ta za a shiga aljanna, za a samu Kusanci da Allah, za a samu daidaito a cikin al'umma, za a samu gyara a cikin al'umma. Imamu Shafi'i ya magana akan sahabbai da almajiransu da almajiran almajiransu, ice waɗannan mutane da kuke kallo suna sama da mu a komai. Sun fi mu ilimi, sun fi mu hankali, sun fi mu riko da addini, sun fi mu falala. Abinda suka gano mana ya fi abinda muka gano wa kanmu. Watan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi su gano maka abu ya fi abinda ka gano wa kanka. Watan ra'ayinsu ya fi ra'ayinka, maganarsu ta fi taka, iliminsu ya fi naka, karatunsu ya fi naka, darajarsu ta fi taka, matsayinsu ya fi naka a gurin Allah, ya fi naka a gurin manzon Allah, sannan kuma a gurin duk wani mutumin kirki. Shi sa Nabi ya rantsuwa, ice ya yi rantsuwa da Allah, da ɗayanku zai ba da girman dutsen Uhudu sadaka kyauta saboda Allah, ba zai kai kwano ɗaya ko rabin kwano na sahabin manzon Allah ba. Saboda haka duk yawan aikinka ba za ka kai irin aikinsu ba. Saboda me? Saboda su sun yi ido biyu da manzon Allah, sun zauna tare da manzon Allah. Su kaɗai ne suke da wannan siffar, su ce mun fita tare da manzon Allah, mun shiga tare da manzon Allah, mun zauna tare da manzon Allah, mun yi sallah tare da manzon Allah, mun huta tare da manzon Allah, mun ci abinci tare da manzon Allah, mun je yaƙi da manzon Allah, mun dawo da manzon Allah. In ban da su, wa yake da wannan siffar? Babu. To sai ko waɗanda za su biye mu su ne wanda suke ƙoƙarin kwaikwayon su har a wannan zamanin. Shi sa aka kirawo malamai aka ce al'anbiya'u warathatul al'ulama'u warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Amma yaushe suke zama magada annabawa? In sun zamanto masu kwaikwayon annabawa, in sun zamanto masu aiki da karantarwa ta annabawa. Ita kuma karantar annabawa ga baki ɗayanta zancen Allah ne, sai kuma bayanin zancen Allah. Shi sa ake cewa alkitabu as-sunna. Wannan zancen Allah ne, bayanan Allah ne. To yin sharhi da fito da yadda bayanin Allah ike, to shine na manzon Allah ɗin, shine ake cewa da shi sunna. Waɗannan su ne mutane masu daraja a cikin al'umma. Akwai wani malami da ake cewa da shi Hamdun ibn Ahmad. Aka ce mun ga sahabban manzon Allah da almajiransu sai su yi magana ‘yan kaɗan, sai kaga ta amfani duniya duka. Amma mu sai mu ta surutu, mu ta magana, kaga maganar in mun gama a jefe mu da ita. Sai wannan malamin ya ce su da kake ganin su waɗancan na bayan, sukan yi magana ne domin addinin Musulunci ya ɗaukaka, sukan yi magana ne domin mutane su gyaru, sukan yi magana ne domin neman yardar Allah. Ice amma mu a wannan zamanin muna yin magana ne mu ja aya, mu jawo hadisi, amma abin da muke nufi so muke mu ɗaukaka. Watan ba so muke aya ta tafi ba aiki da ita ba, hadisin muke so ya tafi aiki da shi ba, a so muke mu fito da kanmu. Ice shi sa magana mu bata da amfani. Mukan ja aya ko hadisi ko mu karantar ko mu wa'azi domin mu nemi duniya, ko mutane su yaba mana su ce mun iya, mun yi daidai. Ice shi sa magana mu bata da amfani. Ga kaɗan daga cikin maganganu na hikima wanda sahabbai suka yi, wanda almajiransu suka yi. Sai na Umar ya wata magana, ya ce duk wanda yake son zuciyarsa ta zamanto fes, to ya fifita abin da Allah yake so akan abin da yake so, domin zukatan da suka rataya da abin da ba. Ya faɗi wata magana ta hikima, ya ce duk wanda yake tausasa harshensa kowa zai so shi, wanda baya tausasa harshensa babu wanda zai so shi ko ya ƙaunace shi. Abdullahi dan Mas'ud daga cikin maganganunsa da na hikima yace jama'a ku koya, isa aka ce ku zauna da mutanen kirki don ku zama mutanen kirki, ku guji mutanen da ba na kirki ba domin kar ku zama mutanen da ba na kirki ba, ku faɗi alheri domin in kun zo mutuwa ku cika da alheri. In ka yawaita maganganu marasa daɗi, ko mutuwa ka zo irinsu za ka yi ta yi haka cika. Shi sa aka koya mana yawan ambatan Allah, ku yi ta istighfari, ku yawaita salatin Annabi, ku yawaita tasbihi, ku yawaita karatun Alkur'ani, sannan ku faɗa alheri. Hatta irin yanayi na rayuwa da ake ciki, ba a san mutum ya ta cewa kai, wannan bala'i da ake ciki, wannan masifa da ake ciki, wannan tashin hankali da ake ciki, kai ai ba mu san yadda za a yi ba. In ka yawaita faɗan haka, sai Allah ya baka a haka. Shine ka'idar da suka faɗa, albala'u muwakkalun bil mantiki. Yawan abin da kake faɗa na bala'i, na masifa, na tashin hankali, na fitina, to sai ka zama haka. Kaga mutum ya zauna ya bushe, Inda za a goga ashana a jikinsa sai ta kama da wuta saboda babu. To in ka bincika, baya ambatan Allah, baya zikiri, baya salatin Annabi, baya karatun Alkur'ani, baya sallah. In ma ina yi, ba akan lokaci yake ba, kuma in ma yana yi ba akan lokacin ba, baya zuwa cikin mutane a yi tare da shi. Ta ya za ka rabu da talauci? Ta ya za ka rabu da tsiya? Ta ya za ka rabu da kunci na zuci? Ta ya za ka yi fara'a? Ta ya za ka yi walwala? So ake mutum ko ba shi da ko sisin kwabo ya zama to ina yin fara'a, ina yin walwala, saboda ya aminta da cewa Allah bai manta da shi ba, kuma ina sane da shi. Da iware ka ibakka kana cikin takura, ba wai dan baya son ka ba ne, watakila son ka ike yi, yake son ya tattara maka duk wahalarka, in ka je lahira ka huta. Akwai kuma wanda ake mata talala, duk abin da yake so a yi masa, ya cinye duk kasansa na lahira, in ya zo ba shi da komai. Allah ya tsare mu, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su samu da yawa a duniya, samu da yawa a lahira. Shine addu'ar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ka cika more a nan duniya, ka tafi lahira ko ba za ka shiga wuta ba, an game maka komai. Abdullahi dan Mas'ud shine yake cewa ku sabar wa kanku alheri. Alheri al'ada ne, in ka saba wa kanka alheri sai alheri ya bi ka. Yanzu kamar da ake magana kuɗi, aka ce kuɗi kamar zunubi suke, kowa ina da gwargwadon nasa. Duk tsiyar mutum za ka same shi akwai ɗan abin da yake da shi komai ƙanƙantarsa. To aka ce to tun da kuɗi haka suke kamar zunubi, kowa ina da nasa, to kowa yi ƙoƙarin a cikin ɗan abin da yake da shi komai ƙanƙantarsa yi alheri. Annabi yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyayi wuta, ku nemi tsari daga azabar wuta ko da da tsagin dabino ne. Kai ma wanda ba shi da tsagin dabino, in ya ganka ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya kama hannunka ku gaisa, yi maka fara'a, kai masa fara'a, ladan sadaka za a bashi. Abdullahi sai na Muawiya radiyallahu an ya rubuta wa lokacin yana khalifa, kafin rasuwar Nana Aisha, ya rubuta mata wasiƙa, ya ce a kai mata. Da ta buɗe wasiƙar, abin da ya rubuta a ciki ya ce babanmu Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice in kin karanta wannan wasiƙar ta, ni ma ina son ki rubuto min wata wasiƙa ki min nasiha. Wato shugaba ne yake neman ai masa nasiha, shugaba shine yake neman ai masa nasiha, alhali ya zama shine amirul mu'minin a wannan lokacin. Ya tura wa matan manzon Allah yace ta man nasiha. Sai ce amma dan Allah nasihar da zaki min kaki doguwar nasiha, yar gajeriya nake so mai ma'ana. Sai ta sa aka rubuta masa amincin Allah ya tabbata gare ka, bayan haka ni da kunne na naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa duk wanda i nemi yaddar Allah cikin saba wa mutane, to Allah zai masa maganin mutane. Wanda duk ya nemi fushin Ubangiji cikin yardar da mutane, Allah zai bashi da mutane. Wato wata magana ce dunkulalliya, duk abin da za ka yi ka nemi yardar mutane, ba ruwanka da abin da za su ce, ba ruwanka da abin da za su gani, ba ruwanka da yadda za su ɗauke ka. Kai abin da ka faɗa ko abin da ka aikata ko abin da kai, ka tabbatar da cewar Allah ba zai tambaye ka akan wannan abin ba. Wannan ka'ida ce idan shugabanni suka hau kanta za a zauna lafiya. Domin shugaba zai dinga tunanin wannan abin da zan yi shi, ina jin in na tsaya gaban Allah zan kubuta. To in ba za ka tsaya gaban Allah ka kubuta ba, ka yi shi. Shine zaman lafiyanka. Mutane ne suke son a yi musu wannan abin, rabu da su, ka yi musu abin da Allah shi ne maka umarni da a aikata musu. Abu Darda sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasiya da abubuwa guda tara. Ya ce waɗannan abubuwan guda tara na kiyaye. Abu na farko, shirka, kan na yi ta. Ice ko da za a daddatsa ka ko za a yi gunduwa gunduwa da kai, kakai da kai shirka da Allah. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Wanda ya shirka an haramta masa shiga aljanna, mako masa wuta. Na biyu, kakka kuskura kai wasa da sallah kana sane. Sallah farilla kai wasa da ita kana sane, ice kakkai haka. Duk wanda isa sakaci da sallah da gangan, ba ruwan Allah da shi, in ji manzon Allah. Wasiya ta uku, ice kakka yadda ka sha wani abu wanda yake sa maye. Kowane suna aka bashi, sunansa wiwi, sunansa giya, sunansa fakalin, sunansa takalin, sunansa duk ma sunan da aka bashi, kayan watsakewa, kayan shakatawa, kayan more rayuwa, in dai abin nan zai sa hankalinka ya gushe, kai ko fura ce ka sha ka ji ta gusan maka da hankali, gobe ka sha ta, ka canja gurin siyan fura din. Kaga dai ai halal ce, To duk abin da ka ji ya taɓa ƙwaƙwalwarka, ka fara shirme, to babu kai babu shi. Annabi ya ce kakkai haka, ice domin shan kayan maye shine mabuɗin kowane sharri. Kun ga manzon Allah ya faɗi wannan magana shekara 1400 da wani abu, yanzu mu muke gani aikace. Duk wanda kike shaye-shayen wani abu shine zai iya tare ka dan ya karɓi waya ya daɓa maka wuƙa. Shine zai iya sa ɗan uwansa ya riƙe ka ta baya ya soka maka wani abu domin ya karɓi waya, wataƙila ma sai ya gama soka maka ita baka da komai. Shine wanda zai iya haurawa gidanka ya sare ka ko i maka sata. Shine wanda za su iya shigowa cikin mutane kuna zaune su afka muku. Duk wata barna da ka gani ana yi a duniyan nan yanzu, asalinta wannan shaye-shayen da ake yi. Su ko waɗanda ba sa son a zauna lafiya, waɗanda ba sa son al'umma ta zamanto al'umma mai tsafta, al'umma wacce take za a yi alfahari da ita, sai ƙara ambulo kayan mayen suke yi. Wani mutum ya siyar da kayan maye, ya yi ɗinki, ya biya 'ya'yansa kuɗin makaranta, ya ciyar da kansa, ya ciyar da matansa, ya gina gida, ya hau abin hawa, sannan kuma ya shigo masallaci zai zauna a sahun gaba, har da carbinsa yana istighfari. Alhali ya hallaka al'umma ga baki ɗaya. Duk al'ummar da aka lalata mata hankalinta, an lalata wannan al'ummar. Abinda zai ba ku tsoro, ku dinga kaiwa ziyara gidajen da ake ajiye masu laifi, gidajen da ake cewa da su gidajen gyaran hali, kurkuku. Ku duba adadin mutanen da suke zaune, mafi yawancinsu matasa ne wanda ya kamata a ce suna makaranta, ya kamata a ce suna kasuwa, ya kamata suna yi wa iyayensu aiki, ya kamata suna gaban iyayensu. Su ne shekara 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, da wuya ku samu ɗan 27. To al'ummar da ta zamanto yaranta sun zama haka, an kama hanyar da ba za a bulle ba. Allah ya tsare mu. Nasiha ta huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wa iyayenka biyayya. Uwa da uba inda za su ce abin da ka mallaka na duniya watsar da shi, je ka watsar, Allah zai baka wani. Sannan ya ce kakku yi jayayya da shugabanni, sun hau kan kujera ku zo ku yi ta rigima da su, ku ce lallai sai sun sauka kun hau, ko da kuna ganin kun fi su cancanta. In kuka yi haka za a yi tashin hankali kuma za a zubar da jini. Kawai ku jira in lokaci, kamar mu yanzu da ake yin zaɓe, in ba a yi muku daidai ba sai ku jira lokacin zaɓe sai ku sake yi. Ba wani maganar tashin hankali, ba wani maganar zage-zage, ba maganar ƙone-ƙone, babu maganar zanga-zanga, babu maganar wane ne. Duk abin da kuka ƙona ko kuka rusa naku ne, kuma kuɗin ku za a ɗiba a ci riba a sake yi. In an ga dama a ɗebi kuɗin naku ba za a sake yi muku sabo ba. Saboda haka ku dai kuka yi asara. Annabi ya ce in an je yaƙi kakka yadda ka gudu, ko da za ka hallaka, in abokanka duka sun gudu, in dai an tafi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah kakka gudu. Ice sannan abin da Allah ya baka komai kankanta sai ƙoƙarin ka kashe wa iyalinka. Su ne na farko, bayan su sannan sai ka tsallaka wasu guraren. Amma asalin wanda Allah ya ce ka taimaka ka kula da su, uwa da uba in suna raye, musamman ma in suna da buƙata sun gajiya, sannan sai matarka sai 'ya'yanka. To daga nan sai a dinga karasawa, al'aqrabu fal aqrab, haka za a dinga bi mataki mataki. Yace kakka yadda ka daga abun duka madaki ka ce zaka daki matarka. Wanda ita ce nasiha ta takwas ta manzon Allah. Sannan ya ce iyalinka ka dinga gaya musu cewa su ji tsoron Allah, shine abin da ya kamata kai. Wannan ita ce wasiyar manzon Allah, kuma wannan shine irin maganganu kyawawa masu haske masu albarka wanda magabata suka yi. Allah ka taimake mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka biya mana bukatun mana alheri, Allah ka warware mana matsalolin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.